Akwai lokutan da kalma ɗaya take canza tarihin mutum, akwai lokutan da aminci da gaskiya take canza tarihin al'umma. Wannan lokacin ne Abubakar ya rubuta sunan shi da zinariya a tarihin Musulunci. Bayan da Allah ya fara saukar ma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a kogon Hira, Annabi ya fara kiran mutane zuwa ga bautar Allah shi kaɗai. Mutane da yawa sun yi suka gare shi, waɗansu sun yi ba'a da abin da ya zo da shi. Wasu sun ƙaryata shi duk da dai sun san bai taɓa musu ƙarya ba. Amma akwai mutum guda ɗaya wanda bai nemi hujja ba ya karɓi musulunci, kuma bai yi jinkiri ba, kuma bai yi shakka ba. Wannan shine Abubakar Siddiq. Da Annabi ya ce masa Allah ya aiko sa a matsayin annabi, Abubakar kalle shi cikin nutsuwa sannan ya ce, "Na san ka tun muna samartaka, ban taɓa jin ka yi ma wani ƙarya ba, to ta ya za ka yi ma Allah ƙarya?" Nan take ya karɓi musulunci ba tare da shakka ba, saboda wannan shine cikakken gaskantawa. Daga baya aka ba shi laƙabin As-Siddiq, wato mai gaskanta gaskiya. Amma Abubakar bai tsaya musuluntarsa kaɗai ba, domin ya taka babbar rawa gurin musulantar da abokanansa. Ta hannunsa akwai manyan sahabbai wanda suka musulunta kamar Usman ibn Affan da Az-Zubair ibn al-Awwam da Talhatu bin Ubaidillah da Sa'ad ibn Abi Waqqas da Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhum. Wannan yana cewa mutum ɗaya mai nagarta yana iya zama sanadi shirwar dubunnan mutane. Abubakar kuma ya fara amfani da dukiyarsa wajen taimakawa musulunci da musulmai masu rauni, dan ya sayi wa'ansu bayan da aka azartar saboda su musulunta, sannan ya 'yantar da su saboda neman yardar Allah. Daga cikin wanda ya 'yantar akwai Bilal radiyallahu anhu, wanda mai gidansa ya kasance yana yi masa azaba mai tsanani saboda ya bar musulunci. Har Bilal yana cewa, "Idan ka riƙe gangar jikina, ba kai kake mallakar ruhina ba." Lokacin da mahaifinsa ya tambaye sa dalilin da yasa yake 'yantar da talakawa, Abubakar ya ce, "Ina neman lada ne daga Allah, ba yaban mutane ba." Daga wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Abubakar daga wannan suka zama inuwa da gangar jiki, dan sun kasance cikin farin ciki da baƙin ciki suna tare, cikin sauƙi da wahala, a cikin haɗari da kwanciyar hankali. Kowa ya san cewa idan aka nemi Abubakar, tabbas ya kasance kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma babbar jarumtarsa tana gabato. Qurayshawa sun ƙulla mugun shiri na kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan lokacin Allah ne ya zaɓi Abubakar kasance tare da Annabi a tafiyar ɗaya da za ta zama manya daga cikin abubuwan tarihi, hijira zuwa Madina.